Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Ba zan taɓa iya zama da ita a cikin gidan nan ina kallon ta ba. Da wannan abin tashin hankalin? Ba zai yiwu ba. Gwanda ta koma can ta tafi ta bar cikin gidan, idan mahaifinta ya dawo ta dawo cikin gidan.
Dan Allah ki haƙuri. Ki tunani yanzu idan muka kore ta kamar mun sake janyo ta ne cikin iskar duniya. Ki amfani da wannan daman dan Allah a zubar da cikin nan.
A zubar da ciki? Ai asirinmu ya gama tonuwa kenan. Ai wannan tonon asiri ne. Ba zai yiwu ba, sai dai mu jira lokaci ko ita ko abin da yake cikin cikin nata. Ga jakarki nan da tsummokaranki a ciki. Ki ɗauka ki kama hanya ki bar cikin gidan nan har sai sanda mahaifinki ya dawo. Saboda zamanki a tare da ni bakin ciki ne da tashin hankali, ba zan iya ba.
Hajiya ta gaya mun, kuma in Allah ya na fita daga nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma zan gaya wa mahaifaina. Kuma Alhaji Allah ya da shi lafiya.
Gaskiya ai kai kan ka cancanci yabo, kuma dole ne a cikin gidan nan a jinjina maka saboda ƙoƙarin da ka yi na soyayyar da kake yi wa Sumayya ta gaske ce. Mun riga mun tabbatar da haka. Ai sai dai kawai mu jinjina maka. Ba komai. To ka gaida gida.
To za su ji Hajiya. Da Allah an ce bayan an kori Na'ima a gidan nan kai ka ɗauke ta kaje ina ka je ka ɓoye ta.
Kada ka sai ka ɓata lokacin magana da wannan, duk maganar shi ba zai amfane ka ba, ya riga da ya zubar mana mutunci, ya karya darajar gidan na idon makwabta.
Sumayya, rayuwa ba haka take ba. Na riga na san cewa da ni da kanwarki mun aikata laifi. Amma kuma aikata laifin namu ai bai kamata ya zama dalilin da yasa kuma ku zama masu laifi ba. Kamata ya ku yi haƙuri.
Har kana da bakin da zaka ba da haƙuri bayan ka zubar mana da darajar mu da mutuncin mu da kiman mu a idon mutane? Ka yi tarayya da kanwata yanzu ka yaudare ta ka ce ba za ka aure ta ba. Wallahi ka cuce mu, Allah ya isa.
Ka gani ko? Yanzu haka kawai tana zaman lafiya ka sa ta kuka. Tun a baya abin da nake gaya maka kenan.
Wannan maganin cikin shege da ake ba fa akan Na'ima aka fara ba. A duniyan nan an sha yin cikin shege a kuma haihu. Amma illa ko kuma laifi a nan gurin shi ne kyamatatta da ƴan uwa.
To tsaya dai, ba dai a nan gidan ba, a wani gida can ana yi amma ba a nan ba.
Assalamu alaikum.
Hayatu, ka sani sarai idanmu baya son ganinka a cikin gidan nan. Me ka
Na'ima ba ita bace yarinya ta farko da ta fara yin cikin shege. To amma abin dubawa a nan shine iyaye da yawa 'ya'yansu sun yi cikin shege. Hakan ya sa musu baƙin ciki. Amma kuma haka suka yi haƙuri suka ci gaba da zama har suka yi hawa a gidansu. Me zai hana?
Kai Hayatu, dakata. Mun gaji da jin banzayen maganganun ka marasa kan gado. Ka je, mun sallama maka ita. Mun sallama maka ita, ka je ka ci gaba da fasikancin ku. Ina? Bai kamata mu dinga sauraron wannan fasikin ba, azzalimin ba. Ai ya riga da ya zubar mana mutunci, ya barar mana da darajar gidanmu a idan duniya. Me ya rage? Babu abin da ya rage. Kawai ya tashi ba mu waje.
Inna, Anti Salma, ku yi haƙuri. Ni dai alfarma ɗaya nake roƙo a gurinku. Ku yi haƙuri.
Ni dama akwai magana da nake so.
Muna jinki.
Ya zama dole na faɗa miki abin damuwa da nake ciki, saboda na san ke kaɗai ce za ki iya rufa min asiri.
Gaskiya ne, ni kaɗai ce zan iya rufa miki asiri ko ta wani hali. Ki faɗa min bakin cikinki in share miki hawaye. Insha Allah zan sanya ki cikin farin ciki. Me yake damun ki?
Wannan tambayar. Domin ko babu komai, a matsayinki na uwa da kike zaune da su, tarbiyyar tafi ƙarfi a hannunki. Tunda 'ya'ya mata ne. Na mace baliga tana laulayi, tana yawan amai. Me haka yake alamtawa?
Yana nuna cewar tana ɗauke da juna biyu.
Yattawa tana ɗauke da wani cikin shege a gidana, ni ban sani ba. Ina? To barki ci. Ba magana ce ta waiwai ba, ki gaggauta binciken ta ki tabbatar shin da cikin nan ko babu.
Abba, gaskiya sai dai a yi haƙuri a nemi mafita. Na'ima tana da ciki wata 3.
Ke dama ki san ciwon Na'ima tana ɗauke da ciki har na wata 3. Amma shi ki san da ni ba? Wato da ke za a haɗa baki a munafince na gidan nan ko?
Wallahi Abba, ni ma jiya ne ta sanar da ni. Amma ta ce na rufa mata asiri. Wallahi sai jiya na sani, Abba.
Malam, ka san halin yaron yau. Ka haife su baka haifi halin su ba. Barin ma kuma ya mace da ƙoƙarin janyo wa gidansu abin kunya. Kawai abin da za a yi malam, a yi ƙoƙarin zubar da cikin nan, a gaggauta zubar da shi tun da wuri kafin mutane na kusa da na nesa, abokanan arziki su yi mana dariya.
Inna, jiya na zo mata da wannan magana. Ta ce sam ita bata yadda a zubar da ciki ba, saboda tana tsoron mutuwa.
Ai gwanda ta mutu, me amfani ta? Ba ta da wani amfani a wajenmu tun da ta janyo mana wannan. Ai mutuwar ta tafi mana amfani.
Dama na ganta tana amai ne. Shi ne na shigo da ita.
Amai? Wato Na'ima, duk irin tarbiyyar da muka yi miki a cikin gidan nan ashe watsi kika yi da ita. Shikenan. To ki tabbatar da ko za ki mutu sai mun zubar da wannan cikin. Wannan abin da yake tare da ke ba zai fito mu a cikin gidanmu ba.
Zubar da cikin nan laifi ne babba. Aikata laifi akan laifi bai dace a ce an zubar da cikin nan ba.
Hayatu, ina ganin mutuncinka, ina ganin ƙimarka, kuma na riƙe ka cikin amana. Hayatu, ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Cikin nan naka ne?
Haka ne. Ni ma na yarda cewa ku riƙe na amana. Amma ban kyauta muku ba, na ci amanar ku. Alhaji, ku yafe mu.
In yi haƙuri. In yi haƙuri, in bari a haifi ɗan zina a gidana? Hayatu!
Menene a cikin wannan? Ai ba wani abu a ciki. Ba Na'ima ba ce mace ta farko da ta fara yin cikin shege ta haihu a gaban iyayenta. Nawa aka samu a duniyar suka aikata haka?
Hayatu, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba ko misali zaratin ba a taɓa kaf zuri'anmu ba a taɓa samun inda aka haifi ɗan zina a gidan a cikin zuri'anmu ba, ba kuma za a fara a gidana ba. Kai wallahi ko bayan ba raina Hajiya ba za ta yadda ba. Ka ji na gaya maka.
Shikenan. Tsakaninmu da kai Hayatu sai dai mu ce Allah ya isa kawai.
Ai ba wannan ba inna bai zai amma duka sai jikinsa ya faɗa masa sannan mu bar shi da Allah. Haka kawai za mu bar shi da Allah? Ai sai ya ji a jikinsa wallahi.
Allah sarki. Ban da abin da zan ce muku illa in ce Allah ya saka da alkhairi. Saboda akasari idan mutum zai ɗauko mutum ya zauna a muhallinsa, yakan binciki halayensa da ɗabi'unsa. Amma sai gashi na abin mamaki kun yarda da ni kai tsaye har kun bani muhalli.
Ba komai. Ai na san dole za ka yi mamaki. Halin ya sha bamban da irin halayenka. Na tabbata da Abba ya bincike a kanka, da ba za a ɗauke ka aiki a gidan nan ba, don kai da kanka ka san irin halayenka.
Haba ya Sumayya. Ba fa mu muka ɗauke shi a aikin nan ba, mu dai namu ido. Kuma ba mu zauna da shi ba, ai ba za mu san wani irin hali ne da shi ba ko? Kai haƙuri.
Tana da gaskiya Na'ima. Gaskiya kun yi namijin ƙoƙari. Ya kamata a ce sai ka tsaya ka binciki mutum kafin haka zauna da shi. Ni dai godiya nake ƙare muku. Allah saka da alheri.
Ba ki yadda ba ko? Ba ki yadda ba. Kake yadda.
Me nake gani? To, wannan kuma wane ne? Dan uwa Alhaji ne ko dan uwa Hajiya?
To da neman abin tsoro ya fara bani. Direban babanmu ne. Yau kwanansa ɗaya ma da fara aiki a cikin gidan nan.
Direba. Amma kuka saka ma fuska yake fita da kanwarki Na'ima a mota?
To ni ma wannan lamarin yana bani mamaki. Baka ga na kura musu ido ba da suke wucewa?
Tab. Wannan shine daga ganin Sarkin Fawa sai miya te zaki. To wallahi ku hanzarta raba su, dan wallahi wani abun kunya zai iya biyo baya.
Ban gane me kake nufi ba Nawas. Kana nufin amincewa da muke da shi zai iya yaudaran mu?
To ke baki ga irin shakuwar da take shiga ta shiga tsakaninsu ba, baki ga irin fara'a da suke wa junansu ba? Shedan zai iya fada cikin tsakaninsu, wani abu ya zo a mara kyau.
Gaskiya ne, saboda kada abin kunya ya riske mu. Wallahi Nawas, tun da ya shigo gidanmu zuciyata san bata aminta da shi ba. Ni gaba ɗaya na tsane shi ma, ni ban san ganin shi kawai dai dan Abba ne ya kawo shi gidan nan, amma ni ba ƙaunar maganin sa nake a cikin gidan nan ba.
To dai duk yadda za ki yi ƙoƙari ki ga kin raba su wallahi. Dan ba a yarda da bako a zamanin nan.
Kaga dan Allah dan Annabi mu ajiye wannan maganar, mu yi abin da ya kawo mu, dan Allah mu zauna mu zancen mu.
Allah, to da ni da kewa ya fi son wani ne.
To.
Ni na kwana biyu kina dan jamin aiki.
A sai dai mu tura a yi canka canka ko me ake cewa, don yanzu ni ma ba zan iya ganewa ba.
Shekara da shekaru muna tare.
Ni kaina haka. Amma kin san abin da ke bani mamaki? Yar uwarki. Ni ban san me ya faru ba. Gaba ɗaya sai na kaman ba ta ƙaunata, ba ta son magani a cikin gidan nan.
Eh din na tsane ka. Zuciyata bata aminta da kai ba. Saboda na tabbata idan muka aminta da kai zaka zalunce mu.
Wannan wasu irin kalamai kike faɗawa Hayatu haka bayan kin san irin matsayinsa a gona?
Bai da wani matsayi a cikin gidan nan, kuma bai da matsayi a wajenki. An banda lalacewa ma irin naki, direba ne fa zaki kawo mishi lemo kina bashi a kofi. Sai ka ce wanda zaki aura.
Sumayya, Sumayya, ba na son irin wannan abin.
Nima? Ni kike kira kai tsaye?
Na kira sunan naki kai tsayin Sumayya.
Kin kama girman ki ne da zan respecting ɗinki ne ma din da kika wulaƙanta mutumin da nake so na aura a gabana? Ko baki lura da cewa ina girmama wanda ke ma kike so ki aura ba ne? Sai saurayina ne zaki cika ranki babu baka akan shi ko?
Wai Na'ima, kina nufin Hayatu zaki aura?
Eh, shi zan aura din, sai me?
Kin cancanci duka da bulala.
To, banzan bazara. Dan an ɗaga hannu an mare ta, shine zaka yi magana? Ina ruwanka? Wallahi ba duk kai ma bako ba ne a gidan nan. Sai na wulaƙanta fuskanka da mari. Me za ka yi?
Ke kar ki soma wallahi. Wallahi kar ki soma. Ita ma ɗin kin yi kuskure na farko, kin ba ki ƙara yi ba. Idan kika sake maimaitawa za ki ga yadda zan miki. Wallahi idan kika sake ɗaga hannu kika mare ta a gidan nan, ko kuma ni ki attempting cewa za ki mare ni, sai kin gane cewa daga kaina ba za ki sake marin wani ba. Dan sai na yi gaiga da ki, sannan sai na karya hannayenki.
Hayatu, ni za ka karya wa hannaye? Har kana kira na mai taɓin hankali? To ka kanda sanin cewa yau abincinka a gidan nan ya kare, kuma sai ka bar gidan nan.
Kai lagabar can kin isa. Wace ce ke? A matsayin me ke da zaki ce wai abinci yau ba da abinci a gidan nan? Biki isa ba. Yadda ake ciye da ni haka ake ciye da ke ma a gidan. San miki ake ke ma.
Ni ka ga haka, Hayatu?
Eh, na faɗa. Sa a daure na jefa na
Na'ima ta ga cin mutunci da wulakanci a cikin gidan nan. Ki duba ba. Wai Hayatu zai dubi kwayan ido na. Ya ce idan na sake marin da zai karya hannuna. Ba wannan ya dame ni ba. Wai abinci ma tsamman ake a cikin gidan nan.
Wani irin cin mutunci ne zaki mare ni a gaban shi? Ai ni ma kin ci min mutunci bayan kin san wani irin mutum ne shi a cikin gidan nan. Kuma ni ban ma san me ya miki ba ma da kika zo kina ta wannan kukan, ko kuma ƙarya ne da ya ce abinci ma ba mu ake yi a gidan nan. Ai ba da gidan ba ake tunƙawo ba. Dukkan mu mu je gidan mazajen mu, nan ne za mu yi tunƙawo da gidan.
Na fuskanci akwai matsala babba a cikin gidan nan. Amma ba komai. Sai na sanarwa da malam ne ake ciki.
Hayatu, kaji abin da Sumayya ta faɗa. Kenan gaskiyar lamarin ta faɗa babu ƙarya a ciki.
Gaskiya ne,